Fa an rushe shagon Rahama Sa'idu, wani ya fito ya ƙara yin kace-kace da Soja Boy. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa an rushe shagon wannan celebrity ɗin nan, wato Rahama Sa'idu. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending. Inda Rahama Sa'idu ta fito take cewa a ƙa'ida in za a rushe wa mutum waje ya kamata a bashi notice, domin kuwa ya tattare kayansa daga wajen. Abin ta mayar da shi kan gwamnatin Kano da ta ce bata mata adalci ba, domin kuwa da ya kamata su bata notice. Akan wannan ne dai ya jawo cece kuce a TikTok. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi. Ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne? Gwamnatin Kano ɓanna take yi? Kawai ba a san in ka an baka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shago na ne. Sun ce sun kawo notice, okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice, ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman, ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah magana su kan Allah mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo ma notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira, wallahi tallahi ko. Wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Ba ka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan. Suka zo suka ce gwamnati ne ya turo su. Okay, gwamnati ya turo su. Gwamnatin da ya turo su ko ina ne, idan za a tada mutum a wuri, idan za a irin wannan abin, ana ba da notice na one month. Notice starts from one month. Abin da na sani kenan, ko 3 months ma wasu suke faɗa. To sun zo sun rushe mana wuri. Ni bayanin da na zo na tarar yau da safen nan, jama'a assalamu alaikum, ko da na zo da safen nan na ina bacci. Ahmad ya kira, Faisal ya kira ni ya ce min gashi wasu zo suna rusa mana wuri. Me ya dalili? Ku da ke zama shago a kullum, menene dalilin da yasa suka zo suna rusa mana wuri? Wai mun sa signboard ba mu yi mai takardu ba. Okay, sun kawo. Wallahi ban san ana bada wani abu wai kila za a bada, tunda ni ma na zo na wannan ginin, na zo na tarar da shi ne. Shago farantin din shi nake yi. Wannan ginin na zo na tarar da shi ne, ni kuma na ɗora signboard ina akai. Kuma na akwai wanda suke layin shago na inda suka yi haka nan, duk su ɗaɗɗaura signboard ɗin su. So ni ban san ana biyan wani abu a ɗaura signboard ba. Sai na ce menene dalilin da yasa suka ce suka yi mana haka? Wai mun ɗora signboard ba mu yi mai takardu ba. Na ce to sun ba ku notice ne? Sai ya ce min a'a, ba su kawo notice ba. Na yi driving na je shago, ina zuwa na cin masu yi min ɓanna a lot. Sun duk sun watsa min, sun cire min rufa. Sun san ko nawa na biya na yi wannan abun? Sun san wahalan da na yi wannan abun saboda Allah da Annabi. Sannan a ce wai kai baka da daman ka yi magana, kai ba za ka baka da yancin kanka kenan. Sun zo sun cire min signboard ina, ba ma cirewa, inda cirewa suka yi, karya min shi suka yi, suka faffasa min shi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya fito ya ƙara yin kace-kace da Soja Boy bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani ya fito yana kace-kace da wannan babban celebrity ɗin nan, wato Usman Soja Boy. Inda da fari dai ya fara Allah wadai da malaman da suka yi alƙunutu a kan shi, sannan ya ƙara da cewa da ma ba a yi alƙunutun ba an bashi shi da halinsa, domin kuwa duk waƙoƙin da yake yi ba wanda ta yi trending, duka shirme yake yi. Na ya ƙara jan hankalin malamai da dan Allah su rabu da shi, ba sai sun ci gaba da yin addu'a kansa ba. Sannan ya ƙara da cewa shi Soja Boy ɗin ma ba wani trending ya yi ba, kawai dai yana tawo kansa ne. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ban niyan kula shi ba, amma why of all things malami zai zo yana wani alƙunutu akan wani Soja Boy? Haka arewa wannan muke, we pay attention to unnecessary things Kowane ɗan iska in ya fito, haka muke bashi attention ɗin nan unnecessarily. Amma who is Soja Boy? Ku jira shi, ku bashi lokaci, ku bashi nan da shekara 10, 20, wallahi ba za a yi magana shi ba. In ba wanda zai daɗin abin ma yanzu, abin da yake nema Allah ya hana. Tun da yake bai taɓa waka ɗaya mai daɗi ba. Ko kaga ana sata a TikTok, ko ka ji kana jinta a gurin biki, ko kaga wani ya kunna a mota, bai taɓa ɗaya mai daɗi ba. Ɗaya ranka ta kaf duk rayuwar kariyar shi da wannan surutun da rashin mutunci da rashin kunya da ya zaba maka shi, bai taɓa waka mai daɗi ba. Har yau da yake ikirarin ya samu kuɗi, nawa gare shi? Wai har Soja Boy zai je ya zauna yana cewa yafi Dr. Jabir kuɗi. Guy, how much dey your account, guy? How much you get? How much you get? Wai kafi Dr. Jabir, kafi ƙarfin a kama ka. In aka matsa maka sai ka bar addinin Musulunci. Dama wani ya raba maka goron gayyata, wani ya damu sai ka yi. Gayan nan duniya ya sa a gaba, yana justifying cewa wannan abin na biyan shi kuɗi, ku kuma ba biyan shi kuɗi kuke ba, which means kuɗi yake bauta mawa. Turawa sun san shi. Nobody know you, guy. Nobody sabi you. You're just playing with your sense. Allah ya gwada maka iyakanka. Gashi nan ka sha wahala tun da na san ka, shekara da shekaru, kayi iskanci, kayi bidala, kayi komai saboda ka samu visa America. Ita ce kuma babbar jarabawa ka Allah ya nuna maka. Gashi nan sai dalau dalau kake, sai dalau dalau kake. Har yau, har yau baka samu ma tafi American ba. Da ma ka ishi duniya da ka tafi, har ka zo kana ma. I'm happy I saw a video of live session ɗinsu da su Father DMW da suke dragging ɗin shi. People you are trying to impress, they consider you a clown. They are laughing at you. They laugh at you because you make no sense. So people like Soja Boy, ku basu, ku basu. Rayuwa ce za a kai gurin, za a kai ranar da in suka yi magana wallahi ba za a kula su ba, ballanta ne mawaka. To wanda suka yi wakan aka ji su ma yanzu ba a kula su, ballanta ne kai da yanzu ma ba yayin ka ake ba. Kawai rashin kunya ka ta sa ake ɗauɗan maganar ka. Wata rana zaka zo kai da na sana ka. Wanda irin isgili ne an yi wanda suka yau ina su Jaruma. Jaruma ba irin isgilin da bata ma addinin Musulunci, bata ma yan arewa ba akan social media, Instagram to be precise. Yau tana can tana sai ta magana su 10 sha ɗari a TikTok, ba mai kula ta ba, ma wanda ya san tana yi ba. Ba fa a shekara 10 ba, kwata kwata abu ne na shekara 5. Ku ba Soja Boy shekara 10, ku ba shi. Ba kuɗi ya sa gaba bai je ya nema ya samu ya gama komai. Za akwai ranar kin dillanci. Amma ka damu kanka wa irin su Soja Boy suna damun, kana damuwa da hidimansa a society, za ka kashe kanka ne. Kana ganin shi ka san gayan nan kawai santsi ne ya ɗebe shi, kuma ba ka da inda ka iya da bawa. Haka Allah ne in ya ga dama bai nufi wani da shirya ba zai. Kazalika yudillillahu man yasha wa yahdi man yasha. Baka da inda ka iya. Ai malam Soja Boy, kawai ka ci gaba da nemi kuɗi sai da kai, ci gaba da bugun zuciya har ranar da zuciya za ta buga. Ba bugun zuciya ba ce ka ci gaba malam, kai ta sa mata su ta bikini, su ta bidala a video, ba komai. Za ka ga sakamakon hakan, za ka ci riba. Da ma porn ka koma ma, porn industry ma akwai kuɗi, tunda kai komai za ka iya yi saboda kuɗi, tunda su Dangwata haka suka yi. Ko kuma mutum ya dinga justifying cewa shi ai yana sallah, yana azumi, yana taimako ma da kuɗin. Kamar ina irin dole dole Allah ya ansa, tunda nayi abin nama Allah, dole dole Allah ya ansa nan. Akwai ranar kin dillanci jama'a. Allah subhanahu wataala ya shirya mai shirya mana iyali baki da. Jama'a, is this really necessary? Like, don Allah, of all the problems da muke fama da su a arewa, ya malami zai kashe lokacin shi kai alqunut, kana ma video kana wani "Allahumma alayka bi Soja Boy, Soja Boy"? Of all the problems da muke da shi, like, saboda harkan malintan, we know from certain angles ya zama content creation. Like, Soja Boy, who is Soja Boy? We're giving this guy unnecessary audience. This is what he has been looking for. Duk wanda ya dai saba ma Allah kan ya samu audience ɗin nan, you guys are giving him the audience. Like, for what? Soja Boy ɗin nan, abin da yake ya san haramun ne. Na ga live session din shi yana interview, haramun ne yace ya sani, which means dokan Allah bai regarding dokan Allah kenan. Ubangiji ya ce haramun ne, ya yadda haramun ne, amma yana justifying ya sani kuma yace sai yayi. Na ga bidiyon shi da aka ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaza, kafin a ga magana ya ce ya ake kawo mai maganan annabi a business din shi, which means bai regarding manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A daina kawo mai manzo Allah because he's making money and he wants to be happy by doing that. Ko bai yadda da Allah ba, bai yadda da annabi ba, na ga bidiyo da ya ce maman shi ba ta son abin da yake. Mahaifiya, ko wanda bai yadda da Allah ba ya ce maka yana girmama iyaye, wanda bai ɗauki girman Allah ba, bai ga girman manzan Allah ba, bai ga girman iyayen da suka haife shi ba, ballanta ne malamai. Da me namu na mu dinga ɓata lokaci? Ban niyan ma kula maganan gayan nan ba ko kaɗan, because I know like he has gone astray, like, to be honest.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa an rushe shagon Rahama Sa'idu bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending. Nan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Rahama Sa'idu, ta fito take magana akan cewar akan me za a rushe mata shago, ko da ma za a rushe ai ya kamata a bata notice. Inda take a wajen da ta mayar da abin kamar gwamnatin Kano ne ta turo, inda akan wannan magana ne da ta yi da ya jawo cece kuce a TikTok. Kun ji cewa wani ya fito ya yi kace-kace da Soja Boy a karo na biyu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani ya yi kace-kace da wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Usman Soja Boy. Da fari dai ya fara da cewa malamai bai kamata su fito su dinga alƙunutu ko kuma dai suna yin wata addu'a akan Soja Boy ba, su ƙyale shi da Allah. Sannan ya magana akan Usman Soja Boy, inda ya ce Usman Soja Boy duk waƙoƙinsa da yake yi ma ba wani tashi suka yi sosai ba. Sannan ya ƙara da cewa ba wani Kannywood da yake taimaka. Masu sauraron mu, kar je ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.